To, zan ce dai wannan nasara zaka ce tun farko ya kamata ya fara ne da zan ce a ƙwarewa a aikin bincike da kuma haƙuri, tsoron Allah. Tun farko wayannan abubuwan su suka taimaka har aka kawo yau. To amma kuma binciken nan da muka yi, mun yi bincike ne akan yadda ake cire ma mutane ƙoda sai a samu wasu. Shi ne binciken da ya sa muka lashe wannan gasa. To kuma mun duba wannan ne daga ɓangaren abin da yake faruwa ta kusa da Abuja, haka ta Mararraba, Masaka, haka abubuwan da ke faruwa yanda ake sa mutane su saboda talauci su sayar da ƙodansu. Kuma wannan abun ya karya dokan ƙasa. Duniya ma gabaki ɗaya ba a yadda a sayar da ko ƙoda ko wani kayan jiki haka ba. Sai dai za ka iya bayarwa ka taimaka ka bayar, amma kuma ko kafin ka bayar ka taimaka, in kana da wani ɗan uwa ko wani haka da za ka taimaka ma al'umma, akwai irin binciken da ya kamata a yi kafin a yi har a kai lokacin da za ka ce eh kai ka zo ka bayar. Saboda duk wanda aka cire ƙodan shi ko wani abu haka, akwai rayuwan da ya kamata ba zai koma rayuwan da da yake zama ba. Saboda akwai kulawan da ya kamata ya samu, akwai irin abincin da ya kamata ya ci. To idan kai ɗan talaka ne, ta ya za ka ba da ƙodanka kuma ka zo ka koma kana cin abincin da ya dace? Ƙila kai mai ɗaukan buhun shinkafa uku ne a rana ko wani abu kafin ka ci abinci. To idan har ka ba da ƙodanka, kaga nan gaba za ka shiga cikin wani babban matsala kenan. Ba mamaki nan gaba kai ma za ka nemi ƙoda. To bincikenmu ya nuna haka, mu dai muna kira ga gwamnati ne ta yi wani abu kai saboda a daina wannan abu. Don in ba mu yi hankali ba, nan da ɗan shekaru gaba za mu samu matasanmu da yawa da ƙila ba su da ƙoda guda ɗaya kuma za su yi ta ciwon ƙoda. So bincikenmu abin da ya nuna kenan, kuma muna roƙo ne gwamnati ta sa ido akan wannan saboda a tsayar da wannan abun. Kuma akwai manyan mutane da suke samun, zan ce ko advantage ta wannan hanyar. Su suke sa ake yi saboda wani ɗan kuɗi da su suke samu, sai suna amfani da talakawa. So bincikenmu ya nuna dai muna so a yi wani abu ne a kai saboda a tsayar da haka, saboda mu taimaka ma al'ummanmu gabaki ɗaya.
Kamar yadda muka bayyana ki a matsayin ki na shugabar sashen bincike na nan gida Daily Trust, binciken kwakwaf. Wannan bincike na kwakwaf wayya aikin yake ne a ɓangaren abubuwan da suka shafi jarida?
To aiki ne kamar ɗazun da na ce da yana neman ƙwarewa, yana neman haƙuri, yana neman ya kamata a ce dama tun farko kana sha'awan aikin abin da dai kake so ka yi ne. Dan idan babu sha'awa ba abin da kake so ba ne za ka samu matsala. To yana son ƙwarewa da kullum koyo muke saboda kullum abubuwa canza suke, kuma ka dinga haƙuri idan sabon abu ko wani na'ura ya fito na da zai taimaka ma aikin nan, ka yi haƙuri duk da ko kana gani ka bar makaranta, ka bar jami'a, kai ƙoƙari ka koya saboda duniyar nan canza take, komi canza yake. Kuma aiki ne da yake son gaskiya kana da tsoron Allah. Idan akwai ɗan tsoron Allah, don duk abin da zaka yi sai ka yi shi tsakani da Allah. Idan zaka yi tsakani da Allah, ka zauna ka gani ba wai dan kana yi ma kanka ne ko wani abu ba. Abin da dai zaka yi ma al'umma ne ka ga, saboda shi aikin jarida dama ai aiki ne da zaka yi ma al'umma ko? Kana taimaka ma al'umma ne, ka duba ka gani bai kamata a ce ko an taka wani ko an taka wani ko kuma an karya wani doka. Ka dai mutanen da dai aka ba su, zan ce responsibility ko na gwamnati ko wani abu, ka tabbata, ka taimaka, ka sa ido, ka tabbata cewa sun riƙe wannan abin da aka ba su, sun riƙe shi, sun yi amfani da shi yadda ya kamata, kuma shi talaka bai wahala ba. Saboda inda muke yanzu dai zaka ga talaka sun fi yawa akan masu hannu da shuni, masu kuɗi ko wani abu. Talakawan sun fi yawa, kuma wannan mukami da ake ba mutane saboda su taimaka ma talakawa ne. To idan ka ga akwai matsala a wurin, to idan kana da tsoron Allah, idan kuma kana da haƙuri, don wataran sai ka ga aikin ya ɗauki lokaci sosai kana ƙoƙarin yi, ba sauri kake yi ba saboda bincike kake, ka tabbata abin da ka bincika insha Allah idan daidai ne, idan gaskiya ne, kuma ka ba kowa hakkin shi. Yana da amfani a ce kana wannan aikin ka ba kowa hakkin shi. Idan an ce wane yayi abu, ka bincika da gaske yayi, kuma ka ji daga bakin shi, ba wai kawai dan wani ya ce yayi sai kawai ka je kai gudu ka je ka buga ka ce ai wane yayi ba, baka ma ji nashi gefen ba. So aiki ne da yake son haƙuri, yake son ƙwarewa, yake son abin da za ka yi ka yi shi tsakani da Allah, kuma yake son kullum koyo. Idan ka yi haƙuri kana koyo, kana koyo, to insha Allah sai ka ga wata ran sai a samu nasara.
Kamar ba ke ɗaya ce kika halarci wannan biki na Wole Soyinka da aka yi ba na ba da waɗannan kyaututtuka, amma a naki ɓangaren kin kai ga dacen samun wannan kyauta ne dangane da binciken da kika yi akan maganar sai da ƙoda da wasu masu kuɗi suke amfani da damarsu wajen yin haka akan talakawa da 'ya'yan talakawa. A fahimtar ki, me yasa wannan bincike na ƙwaƙwaf da kika yi ya samu darajar samun irin wannan kyauta?
Ni ina ga ko ka san wata ran idan kai wani abu sai ka ga wani sai ya ga a'a, wannan abu ne fa zai iya faruwa da ni ko zai iya faruwa da wani nawa ko wani abu. Kuma ina ga kaman su wa'inda suka zo na suka tattace wannan entries ake kira da muka tura, sun zo na sun ga cewa a'a, wannan abu ne fa idan ba a yi wani abu a kai ba nan gaba zai zama babban damuwa kuma zai shafe mu duka. Saboda tsakani da Allah kaga ƙasashen duniya inda ma har ake bari mutum ya zo ya ba da ko ƙodan shi ko wani abu, suna da kamar rajista. Duk wanda yake bayarwa akwai sunayensu kuma za a dinga bincike a kansu kuma ana duba su saboda kar nan gaba su ma su samu wani ciwo. Kuma nan gaban suka samu wani ciwo ma an san okay wannan ya taɓa ba da ƙodan shi, sai a san irin treatment ɗin da za a mishi. To amma a nan saboda ana yin abun a ɓoye ne saboda bai dace ba, akwai tsoron cewa nan gaba za mu samu matasan mu gabaki ɗaya. Matasan nan da muke gani su ne manyan gobe, su ne muke gani gobe za su riƙe ƙasan nan. To idan ba mu yi hankali ba, wa'innan matasan su ne gabaki ɗaya za a wayi gari mu samu suna da cututtuka da yawa, suna da ƙoda, ba su da ƙarfin abu. Kar ka manta, idan kai ɗan talaka ne, ka saba da safe sai ka je ƙila tasha, ka ɗiba buhun shinkafa nawa ka sa a mota kafin ka samu ka ci abinci. Idan har ka ba da ƙoda ɗaya, to ka san cewa fa wannan aikin fa ba lalle ba ne za ka iya yi, saboda zai rage maka ƙarfi. To an barka a ina? Kai ba aiki, kai ba ƙoda, kai talaka, to ya za ka yi da rayuwa? To kaga akwai matsala kenan. So in ba mu yi hankali ba, wa'innan matasan da muke gani su ne gobe za su riƙe ƙasan nan. To in ba hankali ba za mu tashi wata ran ba mu da matasan mu. To ni ina ga wannan abun ƙila shi ya sa su kansu mutanen suka kai wani akwai wani abu a nan, kuma ya kamata a jawo hankalin mutane, a jawo hankalin al'umma da gwamnati su yi wani abu a kai. So ni ina ga ƙila abin da ya sa suka ga wannan aiki da muka yi ya cimma a bashi wannan abin na award ɗin.
Ko da yake duka aikin jarida yana da irin nashi ƙalubale da haɗura, amma a fahimtar ki menene haɗarin ɓangaren da ya shafi aikin jarida na binciken ƙwaƙwaf?
Gaskiya suna da yawa. Gaskiya. Don kaga akwai haɗari, sai sa na ce tun farko ya zama kana tsoron Allah, ban sa kuma sai da addu'a sosai. Ya zama kana addu'a sosai, Allah ya kare ka, saboda wata ran zaka akwai masu zagi. Ni har yau akwai wanda suke zagi na, akwai wanda bayan kwana biyu haka, saboda na yi aiki a jihohi da, na yi aiki a Jos, na yi aiki a Kaduna, akwai wanda har yau zan tashi wata ran buɗe waya na in ga an tura min zagi. Sai na ma manta me, sai a ɗauko wani magana da ya faru da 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 da. A ce ai da na ce na yi wani labari da ya nuna haka. To wata ran zaka samu wa'innan ƙalubale zai zo wata daga cikin gidanka ma. Za a ce kai ka cika irin wannan abun, ƙila ana maka tsoro kar wani abu ya same ka, a ce a'a wannan aikin ka tabbata kuwa. Wata ran sai a ce maka ma ka bar aikin mana. Wata ran za ka samu ƙalubale daga al'umma da 'yan uwa da abokan arziki, su ma suna maka tsoro. Wata ran kuma sai ka ga mutanen da kake labari a kansu, saboda aiki ne da kake so ka ban san me zan ce, hold accountable manya dai haka.
Ya zamanto cewa duk abin da suke yi ana bibiyar abin da suke kuma ana bayyanawa.
Ana bayyana, to kaga ba sa so. To wata ran sai ka samu su ɗin ba sa so, sai ka ga su ma za su tura maka zagi, za su tura maka wani abu haka. Ni tsakani da Allah na aiki a Jos inda har wani lokaci aka kukunce mun tayan mota, amma Allah ya kare. Saboda waɗansu ba su so ina wannan abu, aka zo na je court inda ake labarin da bai kamata, da labarin da wani dai bai so mu ɗauka ba, ya zo sai a kunce maka tayan mota, a yi attacking ɗinka, an fafasa maka mota. Abin nan duk ya faru. To amma kuma Allah ne ke karewa.
Allah ne kawai ke kare mu duka, kuma ba aikin jarida ba kaɗai ba, ayyuka da yawa akwai haɗari ko? Kuma ai Allah dai kawai shi zai kare mu duka, kuma sai dai mu ta addu'a, kuma mu nemi addu'an iyaye. Ni dai alhamdulillah iyayena suna da rai, kuma kullum ina samun albarkan wannan addu'a. To shine dai kawai, kuma to sai dai kawai ka yi ɗan ƙarfin hali, sai da ƙarfin hali.
Amma a tsawon lokaci da kike waɗannan ayyuka ɗin, kamar baki a taɓa samun wani hari da aka kawo miki ba wanda ya taɓa miki lafiya?
An kai min harin da ya taɓa min mota dai, amma gaskiya ba lafiya, sai da lafiya kaga za a iya ce ko psychologically ko? Ba physically ba dai, amma psychologically akwai harin da za a muka da zai dame ka ai. Zai dame ka sosai haka, sai ta damun ka, ta damun ka, to zaka ce eh wannan haka. Sai dai kuma kawai Allah ya kare ni, dan ni akwai wani abokin aikinmu da muke Jos, da ya dawo Jos ya zo ya shiga wani wuri, ya dawo yana ce mun ya je ya ji ana magana na, suna maganan cewa ran da za su same ni. To amma kaga Allah ya kare, ba ran da kuma suka same ni har na gama aiki na bar wurin. To amma dai yes, akwai lokacin da an faffasa mun mota, akwai lokacin da an kunce mun tayan moto, tayoyin mota na.
Idan kin je aiki kenan?
Na je wani aiki ne, na je wannan din, na je kotu ne. Akwai wanda muka je kotu ma har wani ɗan majalisa, senator ne a Jos, ya fito a gaban mutane ya zazzage ni. Haka haka mutane 'yan al'umma da suka ce min gaskiya kamata in daina wannan aikin. Haka dai zaka ga wata ran 'yan uwa da abokan arziki su ne, kuma ba wani abu ne, su sun damu da kai ne. Wata ran suka ce za su ce a'a, kar ka yi aikin nan. To in ma kai baka yi ba, wani zai yi aiko. Rayuwan kenan. Kuma kawai ni dai kawai abin da zan ce shine addu'a. Sai dai mu yi ta addu'a kawai, Allah ya kare mu, ya kare abin da kuma muke yi, kuma Allah ya ba mu ƙarfin gwiwan da za mu ci gaba da abin da muke yi.
Daga wannan kalamai da kika yi sai nuni da cewa aikin kamar yanzu kika fara kuma ba za a daina ba. Duk da a baya kin ce 'yan uwa sukan ce a bar aikin saboda ganin irin ƙalubalolin da kike fuskanta. Amma ke me yasa baki sha'awar ki daina ba?
To, na taɓa sha'awar in daina tsakani da Allah. Akwai lokacin da magana yayi yawa haka, ina Jos ɗin ne ma aka yi ta magana haka, sai na fara tunanin to ko lokaci ya kai da zan haƙura. To amma a lokacin, a kuma wannan shekaran ne Allah ya sa wannan Wole Soyinkan da suka bamu award suka yi wani program a Lagos na mata 'yan jarida, kuma sai ya zama ni kaɗai ce 'yar jarida mace daga arewa da na je. Mu 20 suka ɗiba lokacin aka mana training. To a lokacin ne sai na zauna na ga a'a, to ina mata 'yan jarida na arewa, sai na ga ba mu da yawa. Na zauna ne tunani, na ce fa akwai wa'inda da suka yi ta wannan aikin kafin mu. Akwai su marigayiya Hajiya Bilkisu, akwai su Aisha Yusuf na Daily Trust ita kanta, akwai su Hauwa Baba Ahmed da su ma sun yi aikin nan. To yanzu an sake mu kuma sai mu ce wai mu ba za mu yi ba saboda ko wani abu. To a lokacin ne gaskiya tsakani da Allah sai na ce to in dai haka ne yanzu muka fara. Gara kawai abin da za ka yi kuma ka yi shi tsakani da Allah, kuma mu yi ne saboda mu taimaka mu kuma encouraging wa'yansu mata daga arewa, mu sa su ma su fito su yi wannan aikin. Saboda idan muka ce ba za mu yi wannan aikin ba, kaga matsalolin da yake faruwa a arewa, waye zai gaya, waye zai zo ya yi labari ya nuna matsalolinmu in ba mu ba? Ba za ka bar wani ya taso daga Lagos ko daga wani ƙasa ya zo ya yi bincike akan arewa yana ce maka ai ga abin da yake faruwa ba, ko ya zo ya bincike akan mata. Maza za su ce maka wata ran in sun je wani wuri suna so su yi magana da mata, ba za su iya magana da matan arewa ba. To tunda mu mata ne 'yan arewa, za mu iya shiga kila mu yi magana da 'yan uwanmu mata kuma su gane kuma su yadda da mu, su yi magana da mu. To sai na fara gani to mu kuma ba mu da yawa. So idan kowa ya fara gudu, su waye za su zauna su yi aikin? So dole mu yi haƙuri kuma dole mu taimaka ma wa'yansu matan da suke wannan karatun mass communication ko journalism. In sun shigo su samu akwai mata da suke ciki da za su taimaka musu kuma su yi guiding ɗinsu har su ma su zama wani abu insha Allah.
To kamar ana ganin ku masu aikin ɓangaren binciken ƙwaƙwaf a al'amuran ayyukan jarida, kamar ku wasu jami'ai ne na sirri na aikin jarida, kamar yadda ake da jami'an tsaro a farin kaya.
Yaya yanayin dabarun da kuke amfani da su ne wajen yin binciken kwakwaf ɗin nan? Wasu abubuwa ne waɗanda za su iya faɗuwa? Kukan canja kamanni a wasu lokuta a ƙoƙarinku na samun wasu bayanai, ko kuwa kuna bayyana kanku a yanda kuke?
Akwai lokacin da zaka bayyana ko kai waye, akwai lokacin da kuma zaka batar da kamanni. Kamar labarin da muka fito da ita yau, shi ma akan yadda ake a cire ƙodan matasa a Mararraba da Masaka kusa da dai Abuja haka. To dan da muke wannan labarin sai muka ga mun samu maganganu da mutane suke yi wa'inda aka cire ƙodansu, sun gaggaya mana yadda abin yake faruwa. Sai muka ga to wannan bai isa ba, ya kamata mu gwada mu ga yaya ne ai abin ne yake faruwa, saboda masu karanta gwamnatin ma ta san kawai ba wai magana muke yi ba, ba wai kawai mun kawo mutane ne muka ajiye su muka ce su faɗa abu suke faɗa ba. Sai muka ce to bari mu ma mu gwada, mu ɓadda kamanni, mu nuna kaman mu ma saye muke yi, mu gani da gaske akwai irin agent agent ɗin da aka ajiye a cikin gari, kuma ya abin yake kasancewa. So mun ɓadda kamanni a wannan lokacin, muka nuna kamar mu ma masu sayan ƙoda ne, ko muna so a siyar mana da ƙoda. Muka sami agent, agent ya kawo mana ya ce a ai akwai masu so su sayar da ƙodansu, kuma ya kawo mana wani. Muka zo muka zauna muka tattauna, muka mishi tambayoyi akan shi dai bai san wai mu 'yan jarida ba ne, bai sani ba. Yana ga kamar da gaske yayi maganan kuɗin da za a biya shi, shi wanda zai ba da ƙodan shi yayi maganan kuɗin da za a biya shi. Duk suka yi wa'innan maganganun, suka gaya mana yadda abin yake tafiya, ga percentage ɗin da ake bawa ne, gashi gashi. Suka gaya mana ma wani asibiti ya kamata ya fi sauri in za a yi wannan abu. Kaga mun ɓadda kamanni, saboda inda mun zo mishi a fannin 'yan jarida a lokacin ba zai ma yarda da mu ba, ba zai yarda ma ya zo ba, zai gudu. To amma dole muka ɓadda fanni saboda muna so ne, ba wai dan ko muna so mu rinjayi wani ba ne, muna so ne gwamnati ta san cewa tsakani da Allah wannan abun yana faruwa, kuma muna so ne a yi wani abu a kai. Ba wai dan kanmu ba, saboda tsakani da Allah mu muna da ɗan ilimi ɗan daidai gwargwado da za mu san cewa bai kamata mu ba da ƙodan mu ba. Kuma muna da dai zan ce we are comfortable dai za mu ce ba za mu je mu sayar da ƙodan mu ba, saboda muna da aikin yi. To amma muna da matasa da yawa da ba su da aikin yi, abincin da za su ci matsala ne. Sai in ka ce musu za ka ba su miliyan 1, shi a wurin idan wani ya ji miliyan 1, shi yana gani wani babban kuɗi ne. Zai ce menene, ai babban asibiti ne, ba wai wani asibitin gargajiya ba ne, babban asibiti ne a Abuja, za a mun komi, za a je kawai operation za a mun a cire ƙoda nan, kuma an ce zan iya rayuwa da guda ɗaya. Shi baya tunanin nan gaba me zai kasance, bayi tunani. So gaskiya wataran muna ɓadda kamanni saboda mu samo information, ba wani abu ko ba wai don mu cutar da wani ba ko don mu rinjaye wani ba, don dai kawai mu fito da gaskiyan abin da ke faruwa kuma mu nuna ma gwamnati. Sai sa kuma in za mu yi haka, ko a labarin da muka yi mun faɗa ga abin da muka yi. So irin abubuwan da muke don mu samo ko evidence ko wani abu. Wataran kuma kawai bincike ne da karatu, kai ta bincike, kai ta karatu. Wataran kuma za ka yi magana dai da manya experts ɗin fanni-fanni haka, su ne suka san abin da suka karanta, sai ka sa su su muka bayani ya abin da yake kasancewa, me ya kamata a yi. To duk wa'innan abubuwan muna harhaɗawa sai mu kafin mu fito da labarinmu.
To da yake kusan kowane aiki da ake akwai nasara da ake samu, kuma a duk lokacin da kuka ɗauki ƙudurin ku yi wani bincike akan wani al'amari, kuna fatan a ƙarshen batun a kai ga samun rayuwar da za ta zo da canji. A tsawon lokaci da kika ɗauka kina ayyuka na binciken ƙwaƙwaf ɗin nan, wani irin bincike ne wanda kika yi da ba za ki manta da shi ba, wanda ya sa kika yi nasara kuma kika tabbatar da cewa aikin da kika yi ya canja al'amura ga rayuwar al'umma?
To zan ce akwai wani labari da na yi a Jos akan wani community haka da mutanen nan sai sun shiga, kamar akwai ruwa haka. Sai sun shiga kullum su wuce daga community su in za su fito ko in za su shiga haka. To wannan labarin ya sa daga baya an zo an kawo, an zo gwamnati ta zo ta fara gina kamar bridge haka a taimaka musu. Akwai wani kuma labari da na yi shi ma a Jos ne, da wani community ba su da mota, ba mota. Sai ka yi tafiyan kilomita wurin 7 ka fito.
To ba asibiti, ba komi a community nan, kuma ba ta da nisa da cikin garin Jos haka, Maza ake kiran sunan garin. To alhamdulillah, da muka yi wannan labarin shi ma ya sa an je an musu asibiti, aka zo aka fara maganan hanya. To kaga irin labarin da kake da zaka ga mutum ya kira yana ce Allah ya muka albarka, Allah ya saka da alheri saboda kayi labarin da ya taimaka ma al'umma. Kaga ba za ka taɓa manta ba. Ko wannan ɗin ma da muka yi, idan dai zai kawo canji, ba wai kawai dan ka samu ko award mutane sun ce eh ka yi ƙoƙari ba. Idan har gwamnati za ta ɗauki mataki ya kawo wani canji, mu abin da muke so kenan. Inda za a yi haka kuma abin da ya sa ba za mu gaji ba kenan, mun yi na farko, yanzu gashi mun yi na biyu yau. Insha Allah abin da za mu ci gaba da yi kenan sai har mun ga gwamnati ta ɗauki wani mataki akan wannan abun insha Allah. To kuma wannan ɗin ma dai zan ce alhamdulillah, saboda da muke aikin da muka yi na farkon, mun zo mun fara aiki da 'yan NAPTIP, suka kira mu suka ce sun ga labarin mu kuma ya sa za su yi bincike a kai. To a cikin muna cikin wannan labari na biyun sun kira mu sun ce akwai wani shine aka san shi da yake ɗibo, yake zuwa ya, zan ce ya lalata mana yara. Ya sa yaran dai su zama su ne agents, su sayar da ƙodansu, kuma yana sa su suna neman wa'yansu 'yan uwansu suna kawowa. To a lokacin sun ce mana har sun kama shi. To kaga wannan shi ma yana da daɗi. Kaga ko da ƙila dai suna da yawa, at least kama wannan zai iya sa ƙila wa'yansu su shiga taitayinsu su fara tunanin to bari su bari ko wani abu. To labarukan dai suna da yawa, kuma ba ni kaɗai ba, muna da yawa da insha Allah muna irin wayannan abubuwan. Sai sa ya kamata mutane kar su ga 'yan jarida kaman ko zan ce maƙiyansu ko wani abu. Ina, mu dai muna ƙoƙari ne, aikin al'umma ne, mu taimaka mu ga insha Allahu al'ummar mu ta wuce yanda take kuma ta gyaru. Kuma mu tabbata cewa kowa ya samu hakkinsa, kuma wa'inda aka ɗaura musu wannan responsibility na kulawa da ƙasanmu da mutane su ɗauka da mahimmanci, kuma idan ba su ɗauka ba su san cewa insha Allah mu ma muna nan kuma muna sa ido a kansu.
Zuwa kamar yanzu kamar zuwa yanzu kamar kin yi shekaru nawa da fara wannan aiki na binciken kwakwaf, kuma kafafen da kika yi ta amfani da su sun kasance na jarida ne a baya ko har da rediyo da TV da sauransu?
Gaskiya na fara aikin jarida na a gidan jarida a Daily Trust. Da na gama makaranta, na gama bautan ƙasa, kawai na fara aiki a Daily Trust. Bayan kusan shekara 2 sai na bar Daily Trust, na je na ƙara karatu, na je na yi masters ɗina a University of Jos. To daga wurin na sake dawowa Daily Trust, to tun daga lokacin har yau ina Daily Trust. So na yi ta aikin jarida ne kawai, amma kwanan nan ne na fara koyo ya ake yin aikin TV, ya ake yin aikin rediyo, saboda yadda kamfanin ta zama ta buɗa mana, ta ba mu opportunity, zaka iya koyan na television, zaka iya koyan na rediyo. So yanzu mu da muna gani mun shekara wurin 12 muna aikin jarida kawai takarda, sai gashi yanzu mu muna koyo, mu ma mun zama kaman ɗalibai, muna koyon na television ɗin, muna koyon na rediyo ɗin haka. Amma kuma shine abin da ci gaban kenan. So dole sai ka ci gaba kenan nan gaba. Ba wai aikin jarida kaɗai ake ba, ya kamata a ce dama kowane ɗan jarida ya iya kusan kowane fanni, ka iya rediyon, ka iya TV, ka iya na yanan gizo. To yanzu muna koya kuma insha Allahu sai ka ga dan na TV ma, wannan labari da muka yi na ƙoda insha Allahu zai fito yau da daddare na TV. So ba za ku ji muryan haka haka, sai dai kawai kar ku yi dariya.
To me faru da murya?
To muryan koyo. Wai na ce muryan koyo, za ku dai ji muryan dai. To muna koyo kuma Allah ya ba mu sa'a duka.
Ta ina za a samu kallon shi da sauraron shirin, kuma da wane lokaci?
Za mu yi releasing a Trust TV, muna Star Times a channel 164. Kuma ƙarfe 7:30 insha Allah za mu yi release ta YouTube insha Allah, so that kowanda bai samu ya gani a Star Times ba zai duba YouTube ɗinmu zai iya gani labarin.
To, masha Allah, to abin da nake so na ce ya zuwa yanzu haka ɗin nan, duk da dai akwai ƙalubale da kika bayyana da kuma irin nasarorin da kika samu, amma ƙalubalenki da nasarorinki wanne ne ya fi rinjaya zuwa yanzu a tsawon lokaci da kika ɗauka cikin aikin nan?
Aiki kake yi dama akwai ƙalubale, amma kuma nasarorin ba wai ko don ka samu wani abu ko ka samu yabo ba ne. Nasarorin ka ga canji ko wata ran dariya ka ga wani ya ji daɗi ya zo ya same ka ya ce abin da ka yi ɗin nan ya sa na samu haka. Ai nasara ne. Ko abin da ka yi, ɗan labarin da ka yi ya sa an zo an muna makaranta, an muna asibiti, an yi wannan abun. Ai duk nasara ne ko? So nasarorin gaskiya sun fi, kuma abin da ya sa kaga sai ka ga ba za ka so ka bar aikin nan ba, ko kana tunanin bari wata ran sai ka ce kai, idan ka tuna mutanen da ka taimaka ma ko yadda ka taimaka ma al'ummanka, sai ka ga kai, ko dai ka zauna ne. So nasarorin gaskiya sun fi ƙalubalen. Kullum nasara muke, don kullum aikin jama'a ne, aikin al'umma ne. So kuma idan kana yi kana ganin yadda al'umma take canzawa a hankali a hankali, yana daɗewa wata ran, amma sai ka gani dai a hankali a hankali ana samun ɗan canjin nan, yana sa ka ji daɗi.
Masha Allah, to daga cikin nasarorin a jiya ne aka yi bikin nan na baku kyaututtuka ɗin nan na karramawa, inda kamar kiyan da kika bayyana aikin da kuka yi na maganar cire koda ɗin nan ne ya yi tasiri wajen a duba cancantar ki a baki kyautar da aka baki. Waɗanne irin kyaututtuka ne kika samu?
To, an bani certificate. An bani, ban san me ake kiran plaque ba. An bani kuma kyautar laptop. An bani kyautar 300,000. Kuma an bani kyautan fita zuwa ƙasan waje.
Eh, ki zaɓi ƙasar da kike so kenan ki fita kawai.
Ban ce ni zan zaɓa ba, ina ga kamar mu uku ne, to ina kamar su za su zaɓa mana ƙasan da za mu je. Kuma ba mamaki dai dan na san wa'inda suka yi nasara shekaran da ya wuce. A this year an bari sun an tura su South Africa, sun je Africa Investigative Journalism Conference. So ni a tunanina ba mamaki mu ma kila hakan ne. Sun je conference inda za su ƙara ilimi kuma za su haɗu da mutane da suke aiki kusan iri ɗaya haka. So ba mamaki irin abubuwan da za su sponsoring kenan su ma.
To da samu waɗannan kyaututtuka kika ji a ranki?
To alhamdulillah, kaga tsakani da Allah kana aikin watan baka san zaka samu wani abu ba. Da daɗi in kai aiki kuma ka ga mutane sun yabi aikin, sun nuna eh aikin ya ƙware har ya yi kyau da har za a ba da kyauta. Alhamdulillah, gaskiya na yi murna sosai kuma ina godiya tun ba ma kamfanin Media Trust ba, a masu jaridar Daily Trust, Trust masu Trust Radio da Trust TV. Tsakani da Allah aikin jarida na a nan na fara, a nan na koya duk abin da na sani akan aikin jarida, a nan gidan na koya. Kuma na gode, ina aiki da editors da suka zama iyaye yayi a gare ni da ba su taɓa ko a lokaci ɗaya su ce kai bari mu barta ba. Kullum suna tare da ni, suna nuna mun yadda ya kamata in yi aiki. Kuma tsakani da Allah zan ce ni dai kawai gida ne.
Amintacciyar muryarku.